Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel taku mai suna Hausa Crypto. A yau insha Allahu za mu nuna muku virtual card da ya kamata ka mallaka domin harka ta arbitrage trading, wanda su ma insha Allahu za su taimaka maka wajen yin wannan harka. Kafin sannan, ina roƙon da wanda suka fara kallon mu da ku taimaka ku danna mana alama ta subscribe, sannan ku danna alama ta ƙararrawa, yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku gani. Na farko akwai wannan kati mai suna PYYPL. Yana da kyau ka mallake shi, shine wannan da kuke gani, PYYPL. Shi wannan online banking ne, amma suna ba da abin da ake kira da virtual card. Ba kati ne da za ka riƙe a hannunka ka je ATM ka sa shi ba. Shi wannan virtual card ne, za ka iya transaction ne na siye da siyarwa kamar na online shopping haka alal misali. To za ka iya amfani da wannan kati wajen yin harka ta arbitrage trade. Shi ma wannan kati kuma shi suna ba da abin da ya kai at least $10,000 ne a kowace rana, kamar yadda kuke gani gashi nan za ku ga an sa 900, kamar nan an saka 999.07 USD, shine adadin da za su baka. Shine adadin da za su baka gashi nan, at least dai za a ce $10,000. Idan katin ka alal misali irin waɗanda muka yi amfani da su ne a baya, kana da blue card ko kana da exclusive card, za ka iya amfani da wannan kati domin ka samu dala dubunka alal misali. Shine wannan wanda ake kira da PYYPL. Kamar yadda kuke gani, ga ATM card ɗina nan, sannan ga balance ma har na ɗan yi amfani da shi haka a baya. Za ka iya amfani da shi wajen yin arbitrage, sai dai suna da ɗan zuƙar kuɗi, magana ta gaskiya. Idan ka zo za ka yi deposit, za su ɗauki alal misali in $100 ce za su ɗauki $2, idan $50 ce za su ɗauki $1. Abin dai yana ɗan yawa wajen jan kuɗin nasu. Haka idan za ka fitar da su ma za su ɗan ja maka kuɗi. Sai ga idan kai da ka saba yin da $100 ka ci ₦5,000 haka, to at least dai idan kai da nasu bai fi ka samu ribar ₦2,000 ba. To kaga ina laifi wani, tunda wannan shi online ne alal misali, ba wai physical card bane, virtual ne, kaga ka ɗan rage da shi. Sai kati na biyu shine wanda ake kira da Go Money virtual card. Shi ma nan kamar online banking ne. Shi ma suna ba da wannan virtual card. Za su baka virtual card ne adadin da ya kai kimanin guda uku. To amma na farko za su baka shi kyauta ne. Wayanda za ka ƙara nema daga baya su kuma za su ɗauki ₦800 ne da ₦50 suke ba da shi wannan kati. Kamar yadda kuke gani, shi ma ga katin nan a sama virtual. Za su baka shi, shi ma wannan kati. Shi wannan amma abin da suke bayarwa baya wuce $100. Shi kuma to kaga shi ma in kana da shi ina laifi, zaka rage. Zaka samu abin da ya kai $100, ai ka rage a wata. Sannan shi kuma charges ɗinsa bai kai na wancan PYYPL da muka yi ba. Shi wannan idan kana da shi zaka iya samun riba da ta kai kamar ₦4,000. Kaga ya ninka wancan. To ina laifi bacin wa'yancan katukan da kake da su ka ƙara da wannan. Yana da kyau ka mallaki wa'yannan katukan virtual card guda biyu domin yin wannan harka ta arbitrage trading. Sai kuma bankunan da suke ba da virtual card kamar FCMB, su ma suna ba da nasu virtual card ɗin. Idan kana da FCMB, shi ma za su baka virtual card. Idan suka baka virtual card, za ka iya zuwa ka Yi amfani da shi shi ma wajen siyan dala domin yin harka ta arbitrage trading. Insha Allahu a bidiyo na gaba zan nuna muku yadda za ka bi ka nemi wannan kati na FCMB virtual card ɗinsu. Amma ya kasance dai kana da account da su FCMB ɗin kafin ka nemi wannan virtual card. Sai banki na gaba shine kamar Zenith Bank. Zenith Bank su ma suna da virtual card da suke bayarwa, wanda shi ma a wata in kai amfani da shi kamar na FCMB za su baka $100. Kaga shi ma ka rage a nan, ina laifi? Amma ya kasance shi ma kana da account a wannan banki na Zenith Bank kafin ka nemi wannan virtual card nasu. Wayannan su ne virtual card guda huɗu da ya kamata ka mallaka domin yin harka ta arbitrage trading. Sai kuma bankunan da ya kamata a ce kana da su, kamar wannan ya kasance kana da wannan banki wanda ake kira One Bank. Shi wannan yana ƙarƙashin kulawa ta Sterling Bank. Wannan banki mai suna One Bank zai taimaka maka wajen yin transaction cikin sauƙi wajen yin harka ta arbitrage trading, insha Allah. Sai kuma banki mai suna Kuda Bank. Ƙuda Bank suna ba da free services ne. Za ka iya cire kuɗi kyauta, za ka iya tura kyauta, za ka iya tura ba tare da duk an ja maka da wani bank charges ba. Kamar alal misali, normally za mu iya cewa banki suna jan abin da ya kai daga ₦50 zuwa 25 a duk kuɗi da za ka tura. To idan za ka yi amfani da wannan kati na Ƙuda Bank, idan za ka yi amfani da wannan banki na Ƙuda Bank, ba za su ɗauka maka ko ficika ba. To kaga idan za ka yi transaction ɗinka, alal misali za ka iya tura kuɗinka a turo maka duk kyauta. Shi ma zai taimaka maka wajen harka ta wannan harka ta arbitrage trading. Sai kuma Alert, shi ma wannan online banking ne. Shi kuma yana ƙarƙashin kulawa ta Wema Bank. Shi kuma suna ba da services ne, alal misali su ma zai sauƙaƙa maka wajen saurin karɓar kuɗi da tura su idan kana wannan harka ta arbitrage trading. Yana da kyau dai ka mallaki wa'yannan online banking kamar guda uku ɗin nan: Ƙuda Bank, Alert da One Bank. Sannan za ka iya sannan kuma ka mallaki wa'yannan virtual card PYYPL, Go Money da kuma wayannan na bankunan nan da muka faɗo guda biyu, virtual card na FCMB da kuma virtual card na Zenith Bank. Mun gode, sai wani lokacin inda zan kawo muku ci gaba a wannan abubuwa da muke yi na sharar fage na arbitrage trading. Na gode, ni ne naku.